Nabiyyun rahmati mifitahul janna lamul huda. Nabiyyun rahmati mifitahul janna lamul huda. Rabbul jabaruti wal malakuti, ubangijin talikai, ka ƙara dafan a yau ma wani bege nake so na kai. Gurin madafan halitta alim sha mukamin da kai. Nurul huda mun tali mukamatu wanda kaɗa da kai. Nabiyyun rahmati mifitahul janna lamul huda. Kai salati sau adadin ruwan da kai ya ilahi. Karban ya sau adadin mukaman da ka bai wa mayi. Ka sa Ali sabu shurafa'ur Rasulullahi cikin salatin ka ƙara kusanci na ga alin basiti. Da ke ake gane mu'mini babbar uwa sai ya data, ƙaunar ki addini ne ya mai tseratar da nauta. Ko ba su so zan faɗa musu me ke umma shi ya rabauta. In suka kore ni ce na so ni gare ki in zo na huta. Nabiyyun rahmati mifitahul janna lamul huda. Salam ala ya safi shafa'u rahmatul alamina. Salam ala khatimul anbiya imamul mursalina. Salam ala urwatu suka siradullah nabina. Azimal mulki bain karimu mukarrimin ya badadin raina. Uban matsayi mijin Hafsani fa ban ji tamkar ka ba. Tunda Allah ya yalitu bai taɓa yin bayanin ka ba. Shi ne da ya tashi yayi ka ta yadda ba za a gano ka ba. Ya tara komai cikin zatin ka ba za a nema ka ce babu ba. Nabiyyun rahmati mifitahul janna lamul huda. Ba zuwa gun ka dan biɗa a tafi ba samu ba. Domin kwana ji sahabi ya zo ga kai ya shugaba. A sannan ka gama rabar da komai baka rage ba. Ka ce ifta ilayya ya labci ba shi yana kan ka'abba. Likitan likitoci kai ne ɗaya abban alawiya. Mai wanke cuta masoyi kai ne ɗaya duk duniya. A zamanin ka kowa ga kai zai zo kai anbiya. Duk yawan cuta a gun ka fa kore ta baya da wuya. Nabiyyun rahmati mifitahul janna lamul huda. A ranan na ji mai warin ƙashi ga kai yayi tahowa. Saboda warinsa matansa turare suke siyarwa. Ya ce in na je huta ke jama'a suke tarwatsewa. Da zuwan sagunka ka kore warin kamshi ko yake ta fitowa. Me ƙara tsawo ga wada Ahmadu kaji sarkin halitta. Me dabba kai take so ma ta fito sai babban su binta. Me ta da gawa ta miƙe zuku watan mai kore makanta. Habibullahi babu kamar ka wallahi kaf a halitta. Nabiyyun rahmati mifitahul janna lamul huda. Ya ɗalibin rabbu kai digirin ka can kayo ba nan ba. An sa ranar ma'azu ka tona masa bashi kaɗai ba. Haka ma na mu'awizu ka tona masa ba ka bar shi nan ba. An cire ido ka ɗauka ka mayar ba abin da ba za ka iya ba. A lokacin da aka kawo wani gun kaɗan a tunani, an datsa shi jikinsa gaba ɗaya ya rufe da jini. An kusa raba shi bi da zuwa gun ka Jaddul Husaini, ka Shi tamkar ba ma a tsaga jikin ka ko da kaɗan ba.
Nabiyyun rahmati mifitahul janna lamul huda.
A ranar na ji bishiya ka kira aikuwa ta taso, ta jijjigo har da jijiyoyinta madadi take so. Tana zuwa sai ta fara salama ga kai abin so. Reshen ta shi ko ya fara hidima gare ka ya muradin Allah. Mamaki na kurewa sanda ka ɗibi tsakuwa da bibi, abun ta kama tasbishi ta shiga hannun muhibbi. Rasulun ramati wallahi ƙwarai kai ne abun bi, mai ina ka na kamar tamka a fadar ilawa bibi.
Nabiyyun rahmati mifitahul janna lamul huda.
Kai magana da damo domin tabbatar da kai ne rasuli. A san da mafaraucin ga ya zo ga kai sarki mukammale, da ya ce ƙasa da manya tabbatar da kai ne nan rasuli. A take shaida Allah kuma ya shaida kai ne ma'aikin Allah. Ba wanda kaf duniya zufarsa ta kaya ce mata da kamshi, sai ta kaji malin nasi ya mai gidan Allah arshi. Zufarsa ta kera kamshi wane almuski ya kamshi, ka tambayi Umu Sulaim za ta sanar da kai kamshin zufar shi.
Nabiyyun rahmati mifitahul janna lamul huda.
Ya Rabbi salli ala Mahmud wa Ali sabu, saboda girman salatun gun kai lawu ka daɗe nuhubu. Roƙon da nake da kukan zuci ga kai makagin murabu, abin da nake muradi ɗaya ne cikar raina da san su batulu. Nabiyun ramati mafita wul janna da mulhuda.
Nabiyyun rahmati mifitahul